Ana fitintunu a ƙasa. Abin da ke kawo matsala shine rashin tsarkake ƙasan daga cikin ɓata gari. Yanzu misali, kaman yadda za ka samu ƙasashe, idan mutanen da suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu ka duba kaman Pakistan, kwanan nan wani malamin jami'a ya fito ya rubuce-rubuce a intanet akan manzon Allah. A dandanan ko ɓata lokaci ba su yi ba suka yanke masa hukuncin kisa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da girma. Amma a Najeriya nan Kano aka samu wani, ba ma ta intanet ba, a fili ya fito, ana ce mishi Abdul Inyas, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma har yau gwamnatin Kano bata ɗauki mataki akan hukuncin za a yanke musu ba. Sai da aka ce ai kaza kaza, an kama shi, an yi waye, har yau ba a sake jin labarinsa ba. Haka aka samu wata mata aka zarge ta da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan Kano. Wasu matasa suka ɗauki yunkurin ɗaukan mataki, suka je suka kashe ta. Sai da gwamnatin Kano ta kama matasan nan suka ɗaɗɗaure, haka kuma biya diyyanta saboda kisan nan da aka mata. Idan ana irin wannan, ya za a zauna lafiya? Kai ka san hadarin taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, hadarin ka taɓa manzon Allah. Wallahi da ka zagi manzon Allah gwara ka zagi Allah. Hadarin zagin manzon Allah ya fi zagin Allah. Ina fata kun gane abin da kyau. Ba yadda za a yi ƙasa fakwai fatan samun lafiya a cikin ƙasa, a tare da ku a inda suna cin mutuncin addini, a cikin mutuncin manzala, a zagi manzon Allah kuma wani ya kwana lafiya, har a samu wanda za su fito su kare shi. Har wani gwamna fa a wanda yanke yana cewa wai saboda an taba mutum, wani mutum ne wai za a ce kaza, musulmi fa. Wai lokacin da wani ya zagi manzon Allah a can yankin Turawa, sai aka ce wai ade aka ba da fatawar a daina siyan kayayyakin da su suka kera. Duk kayan da suke safarin ake kawowa daga ƙasashen su, duk musulmi su kaurace masa. Wai kawai sai wannan mutumin sai ya fito yana cewa a wai saboda an zagi wani mutum, wai manzon Allah ne wani mutum. Ka je ka ga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, billahi alazim la ilaha illa huwa, ba ka zagi manzon Allah ba, hatta kai rejecting din hukuncin manzon Allah kana cikin hadari. Annabi hukunci kai rejecting nasa kana cikin hadari. A irin wannan rayuwar muke tsammanin zaman lafiya a ƙasar nan, bayan ga mabarnata? Yau mutane nawa suka zagi annabi a Najeriya, har yau ba wani hukunci ba kwara a kansu. Kai da zaka fito kai wani hukuncin ka ce zaka fito ka ce ba a kyauta ba, kuma kai kake da laifi. A ƙasan da ake kirarin san manzon Allah, wani ya fito ya zagi manzon Allah ta dalilin shehinsa, kuma kuke expecting zaman lafiya? Ba zai yi ba. To wani irin abubuwa ne? To dole ya zamanto cewa akwai jarumai. Shi yasa wannan ƙasa ta Pakistan, Allah ta'ala ya taimake su ya saka musu da alheri. Muddan suna kiyaye mutuncin manzon Allah, ƙasan ba za ta wulaƙanta ba. To saboda haka wannan yana daga ciki.